Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Wanda labaran namu za mu faro ne tun daga batun da ke faruwa na wato ci gaba da wato cece-kuce a kan batun wato direbobin wato ƙasar Najeriya, wanda suke ci gaba da kokawa akan wato gwamnati ta tashi tsaye ganin wato an gyara masu wato titika don ganin wato daina kashe masu mutane da ake yi a kafatanin ƙasar. Wanda babu shakka taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ya jawo wato salwantar al'umma da dama wanda ba su ji ba ba su gani ba, na wato karɓar kuɗin fansa da wato 'yan bindiga su ma ke yi a ƙasar ta Najeriya, da kuma wato karɓar kuɗi da ƙin wato sakin mutane, da kuma wato kashe al'umma, da kuma tashin wato mutane a wasu ƙauyuka, da kuma kafa haraji a wasu gurare. Duk irin wannan abubuwa wato 'yan ta'adda na yin su ne a ƙasar ta Najeriya saboda batu akan taɓarɓarewa, wanda kawo har yanzu gwamnatin Najeriya ta kasa shawo kan wato tsaro a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda a kodayaushe babbar jam'iyyar adawa ke bayyanawa. A nan kuwa za ku ji cewa shugaba Trump na Amurka ya tabbatar da cewa a yanzu haka wato gwamnatin wato ƙasar Rasha ta tabbatar masa da cewa a shirye take domin tabbatar da wato tsagaita wuta tsakaninsu da wato ƙasar ta Ukraine. Wanda babu shakka ka san cewa a satin da ya gabata ne wato ƙasar Rasha, ƙasar wato Ukraine ta tabbatar da cewa a shirye take domin wato fuskantar wato zaman sulhu tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine ɗin. Amma sai dai a lokacin ƙasar Ukraine ta ayyana da cewa ba za ta zauna saman sulhu da wato ƙasar ta wato Rasha ba har sai ta daina kawo wato farmaki a ƙasar ta Ukraine. Wanda kuma a yanzu ne wato shugaba Trump yake tabbatar da cewa wannan zaman lafiya ƙasar Rasha ta nemi a yi sa domin tabbatar da wato an daidaita alaƙar da take tsakanin Rasha da kuma Ukraine. Wanda a yanzu haka dama kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa ganin wato an shawo kan wato waɗannan ƙasashe guda biyu wanda ke fama da wato rikicin cikin gida, wanda a kodayaushe wato ƙasar Rasha ke kai munanan hare-hare a wato ƙasar ta Ukraine, kamar yadda ita ma Ukraine ke maida wato ramuwar gayya. Kai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance mai shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar channel ɗin nan tamu mai albarka ko da yaushe. Babu shakka mai sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa, wanda babu shakka wannan zaman sulhu tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu babu shakka zai dawo da wato tattalin arziki wanda aka rasa a wasu ƙasashen gaba ɗaya. Kuma a wannan lokaci za a samu wato nasara mai yawa tsakanin wato gwamnatin wato Trump da kuma wato gwamnatin wato Ukraine, har da ita kanta wato gwamnatin Rasha, domin babu shakka wannan zaman lafiya shine zai ƙara wato yauƙaƙa hulɗar da take tsakanin wayannan ƙasashe gaba ɗaya, domin babu shakka kuma ita ce za ta ƙara wato sulhunta kan ƙasar Rasha da kuma Ukraine, tsakanin wato shugaba Zelensky da kuma wato shugaba Donald Trump na Amurka. Wanda ka san cewa a yanzu haka ba a ga maciji tun bayan cece-kucen da suka yi tsakaninsu a wato fadar White House.
Wanda kowa na ganin cewa abin da ɗan uwansa ya yi shi ne ba daidai ba, wanda kuma shugaba Zelensky ya je wato ƙasar Amurka ne ba don komai ba sai don tabbatar da wato ya sa hannu na wato kyakkyawar hulɗar da ake shirin hulɗawa tsakanin wato ƙasar Rasha, tsakanin ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar Ukraine, domin wato haƙar ma'adanai wanda ake shirin wato bawa wato ƙasar Amurka dama domin ta fara haƙa a ƙasar ta wato Ukraine. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.